Masu sauraron mu, idan dai ba ku manta ba, muna a cikin littafin nan na 'Yan Gidan Haya, wanda ni Dija Lawal nake karanto muku shi. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. 'Yan Gidan Haya, kashi na huɗu. Yau ranar cika ciki. Matar malam da ke kiwon kaji ta ɗebo su cike da isa, ganin tun safiya yau babu wacce aka aiko mawa ko fiffiken kaza. Don haka ta ɗebo kajinta guda biyar ƙosassu ta miƙa wa wani yaron maƙotansu ya yanke mata. Kowacce na zaune ƙofar ɗakin ta suna hira kamar ba mafaɗata ba. "Mai zo ki taya ni figar kaji," cewar matar malam. "Yau ni kuma ina da tumatirin da zan gyara na kai niƙa." "Haba Mero, kar da ki ce baƙin ciki kike ji don zan ci kaji." Murmushi Mairo ta yi tana faɗin, "Matar malam, ai kuwa ko saniya zaki yanka alƙur'an ba zan taya ki ba, ni ma ina da nawa aikin." "Kai jama'a, wai ana yi maka hasada har akan abin da zaka ci ma. Ke dai kika sani," Mairo ta bata amsa. Sannan ta shiga ɗaki ta ɗauko tumatirinta ta hau wankewa. "Bari na taya ki, matar malam." "Yauwa Ladidi, na kuwa gode miki wallahi." Nan suka zauna suna gyaran kaji suna fira, wanda rabin ta duk gulma ce akan cewa babu wacce aka aiko ma nama. Yaro ya yi sallama ya shigo yana tambayar ina Abule. Fitowa ta ya miƙa mata bakko cike da nama, in ji mijinta daga kasuwa. Ta amsa ta ajiye ƙofar ɗakinta ta ɗauko babban roba ta juye ciki. Nama ne mai yawa wanda ya ɗau hankalin su matar malam. "Wallahi Ladidi, na tsani maƙaryacin namiji mai cin bashi. Dubi naman can, bashi fa ya amso shi ƙila, amma shi ne ya kwaso shi gudan mai yawa haka." Dariya Ladidi ta yi ta ce, "Ga kuma su maƙwaɗaita a kusa." Ta faɗi ganin mai ran Ado ta je taya Abule gyaran nama. Ba su tanka su ba, suka ci gaba da aikinsu suna hira. Maman Ladi ta shigo jaye da akuya, wani saurayi na biye da ita. Bayan ta ajiye kayan hannunta ne ta dubi saurayin tana faɗin, "Yanka a can wurin," ta nuna mai wajen wanke-wanken su. Ya kuwa tafi ya hau aiki. "Matar malam, wasu fa miji ba shi da ko sisi amma sai an yi ƙarya har da su siyo dabba," cewar Ladidi cikin baƙin cikin har yanzu ba a kawo mata komai ba tun bayan da mijinta ya fita. "Na banza ne wallahi, gwara mu mazajenmu suna ƙaunar farin cikin mu, shi yasa za su siya da gumin su." Suka sanya shewa, Maman Ladi tana jin su amma ta bakantar da suwa ba tare da ta tanka su ba. Inno zaune tana gyaran kaji ita da yaranta guda biyu. Inno zaune tare da yaranta suna gyaran kaji guda biyu ta ce, "Maman Ladi, yanzu nawa akuyar nan?" 4,600 na siyo, Inno. "Gaskiya ta yi arha sosai." Dariya Maman Ladi ta yi ta ce, "Inno, kina burge ni, baki da gadara irin na su O'o masu kiwon kaji." Dariya suka sanya suna kallon su matar malam da Ladidi. Mijin Ladidi ne ya shigo, don haka ta bar taya matar malam ta bi shi ɗaki. Can bayan ya fita, ita ma sai ga ta fito tana yatsuna fuska riƙe da leda a hannunta. Ta zauna bakin ƙofar ta tare da dungunar da ledar. Ai kuwa Maman Ladi da ke zaune ta miƙe tare da ɗauko ledar ta duba. "A rerere, yau za mu ci ganda," cewar Wacce ledar ta yi daga hannun Maman Ladi cikin fushi tana faɗin, "Zan ci uban mata wallahi muddin ta shiga sabgata." Cewa su Abule suka sanya, wanda ya sa Ladidi da Maman Ladi juyawa don ganin menene. Meron Ado ce aka aiko mu wa nama da yawa kamar na Abule. Takaici ya kuma kama Ladidi ganin daga ita sai Inno ce ba su da nama da yawa. Don haka ɗaukar leda ta yi haɗi da shigewa ɗaki. Mairo, Ladidi, Inno su ne Inno, Abule su ne zaune a ƙofar kicin ɗin sun ɗora girki. Matar Malam da Maman Ladi suka ɗora tafashen nama duk a cikin kicin ɗin. Dukansu hira suke yi saɓanin Maman Usman da ko leƙowa ba ta yi ba. Suna ta kai kawo a cikin kicin ɗin, kowa tana duba girkinta da tafashen nama da ta ɗora. Matar Malam ta ɗora tafashen kaji, Maman Ladi ta ɗora ruwan shinkafa duk a cikin kicin ɗin. Mama Akintola ce ta shigo tana faɗin, "Yau za mu ci daɗi fa a gida namu, kowa yana girka nama." "Eh wallahi, yau mai kallon gabas zai ci daɗi," cewar matar Malam. Da yake ba ta san me hakan yake nufi ba, ta yi dariya tana faɗin, "Matar Malam, menene kana dafawa ne?" "Ina dafa kaji masu motsi ba ganda ba," cewar matar Malam. Cikin haushi Ladidi ta fuskance ta ta ce, Don uban mata idan ta isa ta faɗi sunana ta gani. Uban wa kike zagi mara kunya? Matar malam ke faɗi lokacin da ta miƙe tsaye. Idan ana sai da kunya ki siyo ki kawo min, banza 'yan sa ido kawai. A'a Ladidi, babu faɗa yau fa, ka yi haƙuri please. Mama Akintola kenan sannan ta wuce ta bar su. Robar da Ladidi ta jiƙa ganda cikin matar malam ta yo bal da ita. Tana faɗin, ga rashin kunyar nan na siyo miki, banza mai ƙirar samudawan farko. Jar uban nan za ku koki san kin zubar min da nama wallahi. Maman Ladi ta miƙe tana cewa, ku dakata don Allah, me yasa ba ku da haƙuri ne? A ce kullum sai kun yi faɗa a cikin unguwa? Maman Ladi biki ga ruwan. Maman Ladi ba ruwanki a cikin wannan magana, kina gani ta zubar min da ganda. Shewa su Abule suka saka tare da Meron Ado jin Ladidi ta ce ganda. Wanda hakan ya ƙara tunzura Ladidi, ta ɗaga ƙafa ta sauke sai akan tafashen kajin matar malam. Sai kuwa ga kaji a ƙasa. Ruwan kuma ya zube kan fatar Inna Talatu. Ai kuwa ta miƙe ta ɗauki Ladidi da mari. Zafin marin ya sa Ladidi cakumar Inna Talatu da faɗa. Matar malam ta kalli kajinta da ke zube a ƙasa ta yi kan Ladidi da duka ita ma. Su kuwa sauran matan babu ji ta yi yunƙurin raba wannan faɗa sai ma ƙara ingizawa da suke yi. Kif aka watsar da tukunyar tumatirin Abule da take tafashe. Tashin hankali ganin wannan aiki ya harzuƙa Abule ita ma ta kiffa tukunyar tafashen naman Inna Talatu. Ganin haka Maman Ladi ta sunkuci tukunyar naman ta yi hanyar barin kicin ɗin tana ko kaiwa ƙofa matar malam ta kwashe mata ƙafafu sai ga Maman Ladi a ƙasa nama ya watse har tsakar gida. Yaran gidan suka shigo ganin ga nama a zube ga kuma Maman Ladi ta kasa tashi suka sanya wawa suka ruga da gudu a waje. Miƙewa Maman Ladi ta yi ta koma cikin kicin ɗin shaƙar matar malam ta yi suka hau dambe. Naman Meron Ado Ladidi ta juye wa Inna Talatu gabaki ɗaya a jiki, zafin da ta ji ya sa ta ƙwalla ƙara. Wanda hakan ya sa Meron Ado kwasa da gudu ta yi ɗaki ta danna sakata tana haki. Gaba ɗaya sun yi kaca-kaca da kicin ɗin, ganin duk sun watsar da nama ga kuma wuta. Maman Dera ta shigo, ganin ana faɗa ya sa ta komawa waje da gudu ta yi hanyar kiran mai unguwa ko takalmi babu. Gidan mai unguwa. Malam gaskiya ka kyauta da waɗannan kajin amma da akuya ka yanka mana ka san dai kaji uku ba za su ishe mu ba, cewar Jummai. Wallahi a kiyaye fushina a gidan nan, domin babu wacce daga cikin tsohon da ya taɓa cewa Tanko ga ciyawa ka ciyar da dabbobi. Kenan iyayenmu kake zagi malam? Oho ban sani ba. Ni dai a kula min da nama ko fiffike ban ce a ci ba, idan an gama a bani ni zan raba da kaina. Hannatu da ke zaune ta yi tagumi ta doka tsaki, jin tsakin ya sa mai unguwa juyowa yana faɗin. ‘Yar matsiyata kin yi wa mai alewa. Matsiyaci shine wanda baya wadatar da iyalinsa. Ai kuwa mai unguwa ya miƙe ya nufo ta, ganin haka Jummai ta shiga tsakani tana wurga masa mummunan kallo. Sanin idan ya tanka ba zai ji da daɗi ba ya sa shi juyawa yana faɗin. Shegu mayu kawai, kuma ni zan dafa kaji na yau da kaina billahi lazi. Ya ƙarasa bakin murhu ya ɗau mafici yana fifita wutar. Babu wacce ta kuma kula shi, duk miƙewa suka yi suka kama sauran ayyukansu na gidan. Shi kuwa mai unguwa cire malum-malum ɗinsa yayi yana fifita wuta. Nama ba ruwa sai kamewa yake yi, amma shi bai sani ba ma sam. Matan na jin yadda nama yake ƙonewa suka yi banza da shi ya. Maman Dera ta shigo da gudu wanda hakan ya tsorata mai unguwa ya miƙe zai gudu. Ta dakatar da shi ta hanyar shigewa gabansa tana haki take faɗin. Sun kashe, sun kashe. Ke wa suka kashe? Ya dakatar da ita. Don Allah mai unguwa ka zo, sun kashe kansu a gida namu. Jin haka ya fahimci me take nufi don haka ya ja tsaki ya ce, Babu inda za ni, wallahi su koma nakasta ni? Don Allah ka zo, wallahi sun yi ɓarin nama yara na ta ɗiba fa. Jin ta ambaci nama ya sa mai unguwa baza babban rigarsa ya ce mu je na gani. Shigewa gaba ya suka fice daga gidan yayin da ya bulbula wa tukunyar naman sa wuta. Matan shi kuwa na ɗaki suna ji har lokacin da ya fita babu wacce ta kalli tukunyar naman. Lado ya yi sallama hannun shi riƙe da baƙar leda. Suka amsa mishi ya zauna bayan ya gaishe su.
Ya ajiye ledar yana faɗin, "Gashi naman ne na siyo muku na cika ciki." Murna sosai suka yi suna faɗin yayin da suka shiga bashi labarin yadda suka kwashe da mai unguwa. Dariya ya yi sosai ya miƙe. "Na wuce, ba na son ya zo ya same ni a gidan nan." Nan ya fita ya bar su. "Maman Sani, mu dafa mu ɓoye kafin ya dawo," cewar Hannatu. "Ba sai kin faɗa ba ai, yanzu ɗorawa za mu yi mu raba. Idan ya dawo ya ci nashi naman." Suna hira suna aiki ko kallon naman mai unguwa ba su yi ba. Cikin gidan haya. Dambe ake yi na ƙin ƙarewa, gashi duk sun tattake nama da tumatirin da suka zubar. Maman Usman na ɗaki tana girki, duk abin da suke yi tana jin su amma ta yi banza da suwa domin ta san halin su. Inno ce tsaye gefen rijiya tana kwashe sauran naman Maman Ladi da ya zube, jin saukar duka ta yi a bayanta, wanda ya haddasa zubewar naman daga hannunta. Maman Ladi ce ta kai mata wannan dukan a baya. Bayan ta baro matar Malam a cikin kicin ko motsin kirki ta kasa yi. Cikin bala'i Inno ta ce, "Maman Ladi, ashe ke matsiyaciya ce ban sani ba? Ta ya ina kwashe miki zaki min wannan dukan? Na zata ai cikin naman ki zaki zuba, yi haƙuri." Maman Ladi ta faɗi tana haki. Watsar da naman Inno ta yi ta ce, "To don kaza kazan mata na fasa kwashewa." Kau! Maman Ladi ta kwashe ta da mari. Cikin haushi take faɗin, "Ba a haifi matar da za ta zage ni ba wallahi don ubanta. Ni ce nan Maman Ladi, marucin kan dutse, an buga da ni an bar ni." Nan sabon dambe ya kaure daidai shigowar mai unguwa, aiko yana zuwa ya hau rabo yana faɗin dan Allah su bari. Amma ina, kamar ba su gan shi ba, gashi sai take nama suke yi. Can ya leƙo kai cikin kicin da niyyar ganin me yake faruwa a nan kuma. Saukar ruwa ya ji a fuskar shi wanda ya haddasa ɗaukewar ganinsa na wani lokaci. Jin ba ruwan zafi ba ne ya sanya mai unguwa buɗe ido tare da goge ruwan da babbar rigarsa. Inna Talatu ce ta watso ruwan da nufin su sauka akan Ladidi. Ganin bai zuba inda ta watsa ba ya sa ta ɗaukar tukunyar ta kwaɗa mata a kai. Mai unguwa na tsaye na kallon wannan rikici ya rasa yadda zai yi ganin da gaske faɗa suke yi ba ƙaƙƙautawa. Matsawa ya kusa da ɗakin Maman Usman yana sallama. Tana jin sa amma ta yi shiru domin ta gaji da rabon faɗa. Jin mai unguwa na ta doka sallama ya sa ta leƙo ta ce, "Ka yi haƙuri mai unguwa, ban san ya zan yi su daina ba, ni kaina takaicin faɗan nake yi wallahi." "A'a Maman Usman, ba za mu bar su ba. Za su iya kashe kansu, ki taimaka ki fito don Allah." Jin magiyar mai unguwa ya sa ta amincewa ta fito. Matar malam na kwance ko motsi ta kasa yi, su kuma sai taka ta suke yi. Maman Usman ta shigo ta ɗaga ta da taimakon Abule suka fitar da ita suka ajiye ta kan dandamalin ƙofar ta. Maman Usman ta shiga tsakanin Ladidi da Inna Talatu ta raba su suka fito waje, ta kalli yadda suka yi kaca-kaca da kicin ɗin da nama da kuma tumatiri. Girgiza kai ta yi kawai cikin takaicin halayyar matan gidan. Duk suna tsaye mai unguwa da ke musu faɗa cikin nasiha. Maman Ladi ta kalle shi ta cike da cin takaicin faɗan da yake yi musu ta ce, "Dalla malam, rufa mana baki." "Kai walle wanga mai unguwa gulma garai sai ka ce shi adda wanga gida," cewar Abule tana aika mai da harara. "Billahi lazi zan yi ƙarar duk shegiyar da ta kuma zagi na. Ka ji mahaukata ana yi, kai ne mahaukaci wallahi ba dai mu ba, banza mai baƙar fuska," Ladidi ta katse shi. "Ubanki ne mai baƙar fuska ba dai Tanko ba, matsiyaciya mai zubin munafukai. Kai kuma mai zubin ‘yan wuta ba," cewar Inna Talatu. Takaici ya cika Maman Usman da ke tsaye tana kallon duk abin da suke yi. Ganin abin nasu na neman yin kamari ga mai unguwa kamar zai kai duka yasa ta ɗaka musu tsawa, duk suka yi shiru suna kallon ta. "Sai yaushe za ku yi hankali ku gane cewa abin da kuke yi bai dace da ku ba? Yara gare ku fa, kuma tarbiyyar ku shi za su ɗauka. Don Allah ku yi wa kanku karatun ta nutsu, na roƙe ku. Ku gane zaman lafiya ya fi komai daɗi." "Ki yi haƙuri Maman Usman, za mu gyara," cewar Meron Ado da ke tsaye jikin ƙofarta. Sauran kuma shiru suka yi suna hararar mai unguwa jin yana faɗin. Hankali ne bai ishe su ba shi yasa suke wannan haukan. "A'a mai unguwa, kai babba ne, bai kamata kana faɗin irin waɗannan kalaman ba." "To Maman Usman, ai haƙuri, amma dubi yadda suka wulaƙanta nama kamar ba kuɗi aka sa aka siya ba. Dubi ki gani matar malam gata nan zube ko motsi ta kasa yi."
Daɗin abin mazajenmu ne suka siya mana, ita kuma matar malam gulma ce ta kawo ta nan. Maman Ladi ta faɗi tana jefawa mai unguwa mugun kallo. To ni dai na faɗa muku ku yi hankali domin wata rana duk ba ma nan, cewa Maman Usman ta shige ɗaki. Ganin Maman Usman ta wuce ya sa mai unguwa shi ma ficewa yana sababin an ci mutuncin nama. Sanin cewa sun yi wa juna ta'asa ya sanya babu wadda ta nemi a biya ta namanta ko tumatirinta. Mai saura ta ɗebo ta ci gaba da girkawa. Masu sauraron mu, a nan za mu dakata, ku tara da mu a kashi na gaba. Kada dai ku manta, ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing. Mun gode.